السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، وبعد. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki shi kadai. Muna yi masa godiya a bisa ni'imomin shi a gare mu, wanda daga cikinsu akwai kawo rayuwar mu sa wannan lokaci mai albarka da ba mu dama mu zauna mu yi karatu a cikin hukunce-hukunce addininmu na musulunci a cikin wannan masallaci mai albarka, haka wannan anguwa mai albarka ta Bubairo. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana dace a cikin karatun gaba ɗaya da kuma rayuwa dukanta, kamar da nake roƙonsa ya mana gafarar laifuka da zunubai gaba ɗayansu. Karatunmu kamar kullum yana a cikin wannan littafin mai albarka, Arba'una Hadis, ko mu ce al-Arba'una Nawawiyya, hadisai 40 da imamun da Hafiz an-Nawawi, Allah maɗaukakin sarki ya masa gafara, ya rubuta, wanda ya shahada suna Arba'una Hadis, inda muke sharhin hadisi na biyu wanda muka kammala a satin da ya gabata. Wanda kai tsaye yanzu insha Allah ta'ala za mu yi kallo zuwa kaɗan daga cikin fa'idodi ko kuma hukunce-hukunce da wannan hadisin ya kunsa da ake so mu gane su. Wanda wataƙila wasu sun kwana cikin karatu, wasu kuma wataƙila su zama sabbi. Farko, wannan hadisi mun karanta shi kuma mun sa gaba ɗayansa. Saboda haka yanzu bayani ne farko akan kaɗan daga cikin fa'idodin wannan hadisi ɗin. Daga cikin fa'idodin da wannan hadisin ya kunsa da farko shine ana son mutum musulmi ya zama a cikin tsafta a kowane lokaci, musamman kuma lokacin karatu, a matsayin mai neman ilimi kuma mai karantarwa. Saboda Jibril alayhi salam ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hay'a mai kyau, a cikin hay'a mai kyau, a tsananin tsafta, kayan sa babu datti, jikin sa babu datti, ila akhirih. Ma'ana ana kuma mutum musulmi za mu tsafta, ba a son karanta a musulunci a kowane irin yanayi, musamman kuma lokacin karatu. Ya sa magabata suka kiyaye wannan. Yana cikin tarihin malamai da yawansu. Misali Imam Malik, Allah ya masa gafara, baya zama ya karanta mutane hadisi sai ya je ya yi wanka na musamman, ya sanya farin kaya kafin da zo zauna, saboda girmama hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da abun da manzo sallallahu alaihi ya karanta. Ma'ana ba a son wannan suna karanta a cikin musulunci a kowane irin yanayi, musamman kuma lokaci na karatu. Haka daga cikin fa'idodin wannan hadisi akwai cewa me ya halarta mutum ya yi tambaya akan abin da koda ya san shi, domin me a maimaita ko a faɗi wasu wanda ba su ne ba su sani. Mana dan ya fahimci cewa akwai abin da yaran da su shiru ko su fita. Idan ya fahimci akwai wani abun da mutane ya kamata su sani, ko da kwashi ya sani, wataƙila hankalin mai karatu bai zo kanshi a lokacin karatu ba, ko abu mai kama da wannan, abu ne mai kyau mai tambayan wannan abun da sani din, ba wai da niyyan yani nuna cewa iya ba shi, ko kuma ƙure mai karatu ba, ko abu mai kama da wannan ba. Ma'ana ya yi tambaya da niyyan mai ya ƙara wa mutane ilimi, ba ya yi tambaya ba. Allah ya shirya. Abin da ya babba shi ne a sanya su shiru akan fitansu gaba ɗaya. Yani saboda yani tarbiyya ko in ce ilimi na fara ne daga yarinta. Zai yi wa abin da zaka faɗi a yanzu duk ba za mu hankalta ba, shi zai amfani da shi fiye da mu, har fiye da mai karatu. Duk yaro ƙarami. Sau buƙata shi ne a hana su magana, duk su saurara, ba koransu ba. So ya halatta mutum ya tambaya abu ko da ya san shi domin me?
Domin ya ƙara da ilimi wa waninsa. Hujja a nan shine mai tambayan da mala'ika Jibril ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya san amsoshin tambayoyin gaba ɗaya. Kuma yake tambayan sa, akhbirni an kaza, akhbirni an kaza, bayan ya san amsa komai. Har tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba na kira nan kiyama. Sai ya ce masa me wanda ya tambaya, wanda ake tambaya bai wanda yake tambaya sani ba. Ma'ana Jibril ya tambayi abin da ya sani, da ya fi yara ta fito ya tambayi abin da ya sani don niyya kafa da mutane, ba niyyan me ba, ba sabar wannan niyyan ba. Ma'ana baya halatta mutum ya tambayi abin da ya sani domin yani nuna isa ko nuna ilimi ko kuma yani ji da kai, ko kuma ma ya zama mai yani neman ƙurar ga mai karatu, ko kuma yani abu mai kama da wannan. Duka wannan bai halatta, ko da ka fi shi karatu. Akan samu wannan a cikin farkon ɗalibai, in yara sun fara karatu kaɗan, farkon ɗalibai sun fara ido, ko sun samu an kawo su malamin da suka raina shi, sai wa gana wasu tambayan ƙural. Tambayan ƙural ba ta halatta gaba ɗaya ta ce addinin musulunci ba ya halatta. Tambaya na niyyar ƙure mutum, ko da bai ba, wannan bai halatta. Abun da aka halatta ne ka tambayi abu domin ka samu ilimi ko kuma ƙara wani ilimi, ba wa nuna kanka ba. Daga lokacin da ka tambaya domin kanka, abun da aka ta mai haram ne a musulunci. Idan malamin ka ne kuma kai wannan, to ka kanka rijistan mai rashin albarka a karatu, ko kai karatun ba zai albarka ba, ko ka samu ilimin, ka kanka rijistan tabewa. Ma'ana ya halatta yi tambaya domin ƙara wa kai ilimi ko sanar da wanda ba su sani ba, ko da mutum ya sani, kamar da Jibril alaihi salam ya wannan bisa umarnin waye? Bisa umarnin Allah madaukakin sarki subhanahu wataala. Jibril alaihi salam mala'ika ne, mala'iku ba sa yin kuma sai abin da Allah madaukakin sarki ya ce musu yi. Ya ko ba zai sako wani Allah ta masa sako, wani idan ya sako ba zai ce kuma abin da Allah ta masa ka ce. Lokacin da ya sako ya yi tambaya, ya yi tambaya, ya yi tambaya, ba abin da ya riga ya san shi. Mana Allah madaukakin sarki shi sha'anta maka tambaya ko da ka san shi domin ka ƙara wasu ilimi daban. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa mai fa innahu Jibril atakum yu'allimukum amra dinikum. Yace Jibril ne shi ya zauna ya koyar da ku addinin ku. Bar shi ya sani, amma ku ke so koyar. Sai ya zo yake tambaya domin me? A cikin sigogin karantarwa a gurin malamai, daga hanya da tafi tasiri akan da mutum shine hanyar tambaya. Wa lokacin da kai tambaya, yani mutum ya ba da kamar ya ba da challenge wa ɗalibai, lokacin kowa zai kawo hankalinsa. Lokacin da kowa ka hankalinsa da ka faɗi, kowa ya fi kiyayewa, musamman kowa bai san amsa ba. Akan ka wana ka ta zuba makaratu, in ka wana kana ta zuba magana, zuba magana, ba wanda ke yani musharaka, ba wanda ke sa baki a cikin karatu. Ɗalibai misali, kana ta zubawa kawai, a wani lokacin da wasu bacci za su kama yi. Wannan ma bai baccin ba, ba zai kiyaye abin da ka faɗi ba, kamar in ka ba su mai tambaya. Idan ka tambaya hukuncin kaza, ka tambayi wane, ka tambayi wane, kowa hankali zai zo gurin. Kowa da kama bayan bincike a ƙwaƙwalwarsa ne wannan abun. A lokacin da kowa ya kasa amsawa, ka faɗi wannan abun, to kowa ba zai manta wannan abun ba. Yani ya fi zama a cikin zukatan mutane. Ya fi Allah madaukakin sai ta malaka zai tambaya, daga cikin hikimar wannan tambaya ɗin kenan. Za a mutum tambaya abun nan ne ya sani saboda irin wannan niyya ɗin. Haka daga cikin fa'idar wannan hadisi, ko in ce a babin yani bayani shine wannan hadisi, wasu a cikin mutane a baya, ko in ce yani a kwanaki, suna kafa da wannan hadisin akan halatta fina-finai. Wai Jibril alaihi salam ya zo ya tambaya manzon sallallahu alaihi wasallam abun da ya san shi ila akhirih. Mana wasan kwaikwayo ne wannan. Suka ce wasan kwaikwayo ne. Da suka su kuma labarin wanda suka ce fim abu ne wanda ke halas. Wallahi sai ka ce wannan mai wannan bata ce, kuskure bata ne. Kuskure shine abun da mutum ya nemi ya yi ba daidai ba, yana kuma kan tsarin yadda ake samun daidai din. Bata kuma dama asali tushen sa mara kyau ne. Tushen mara kyau ne. Ko ya sa kansa a cikin abin da bai iya ba, bai tsira kansa matsayinsa ba. Ani shine irin wannan lamari din. Fim gaba ɗayansa ba wani wanda ke a cikin musulunci. Duka fim Ne sunan shi fim ne, na tarihi ne shi, ko na yani wasa, ko na ba da dariya, ko na fada, ko na mai, duka haram ne. Saboda gaba ɗayan shi ƙarya ne, dukkan fim ƙarya ne gaba ɗayansa. Lokacin da aka in ka ɗauki fim ɗin tarihi, za a kawo wani ne a ji ina me ina imitating wane a cikin mutane. Shi kuma kwaikwayon mutum asali haram ne. Kwaikwayon mutum bai baka ne ka kwaikwaye sa ba, a wannan kana irin tafiyarsa ko kana irin yadda ke magana, kowanne haram ne, kabira kabira zunubai ta halarsa a musulunci. Sai in ka ɗauka fim ɗin tarihi shine abin da ake yi. Sannan mafi muni ma a fina-finai shine fim ɗin tarihi, saboda me manyan-manyan mutane wadda da babu irinsu, ba za kuma irinsu ba a baya ba, ake samun shi a cikin mutane da suke zuwa suke kuma matsayinsu. A ne mafi girman muni a cikin fina-finai ne fim tarihi, saboda mai bai halarsa wani ya tamkilin tamkilin shine ya fi ya kwaikwayon wani a cikin sahabbai ko a cikin magabata, bai halarta wannan har abada. Ya daga cikin walaƙanta sahabbai ina a samu mutane a yanzu suna fitowa da sunan sahabbai, suna amsa sunan Umar, Abubakar, Usman ila akhirih. Ya cikin walakanci wai ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda mutane za su ce kallon wayannan tarkatan a matsayin wayancan, sannan abin da wannan yayi za su mana shi da abin da wancan yayi, yanda wannan yake mana su fitin haka wancan ke mana, kuma kowa daban. Sannan kare har a yanzu a cikin fina-finan tarihi ana ta karerai kala-kala a cikinsa, musamman ma da ke masu yin fim mafi yawa 'yan shi'a ne, 'yan bidan Ikhwanul Muslimin da 'yan shi'a su suke fina-finan tarihi. Wanda yaho sukan ƙara ƙarerai a cikin tarihin, abun da ke tare da mai tare da theory na tare da aƙidansu, zakatansu. Akwai wani fim na kalla aka yi na Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf Isaka fi Allah mai Allah ya masa rahama. A cikin tarihin shi kabla akan ta na malai ba za ka cewa yana zafi ba. Yani yayi kisa, yana kisan mai mutane da gaggawan kisa. Kuka yana kisa da yawa wanda wallahu alam bai da mubarrir, bai da mubarrir ma'ana bai da hujja a shar'ance. Ma'ana abun da za a karɓi shi da Ubangiji kuma shi ya san wannan. To wannan abu ne sannan tarihin Hajjaj bin Yusuf. Amma a cikin tarihin Hajjaj bin Yusuf babu maganan cewa yana zuwa lafiya, yana zuwa gumbuka. Ba maganan cewa mai mushriki ne Hajjaj. Sai har bayan mutuwarsa Hassan al-Basri Allah mu da sake masa gafara, da aka bayar labarin Hajjaj ya mutu. Da me ya mutu yana cewa mai Allah mu da kasa ma'anan magana ba nasi ba. Me da me ya mutu na cewa Allah madaukakin sarki in kayi min gafara kai mai gafara ne. Ma'ana ya mutu yana fatan Allah madaukakin sarki ya masa gafara, kuma Allah zai masa gafara. Wannan shi sunan Allah madaukakin sarki. Da ya fa Hassan bin har Hassan bin Hassan al-Basri hana me suka Hajjaj da magana kan Hajjaj ba mutuwarsa. Jama'a ruwanku da makomarsa dan ga abin da mutu shi nan. So mahallin sai shine mai a fim din da aka yi na Hajjaj sunan tarihi sai aka nuna shi yana zuwa gurin boka. Ya je gurin boka mai duba yana tambayar sa dan ya mutu waye zai karɓi mulki a bayansa. Sai aka ta masa karɓi mulki a bayan ka shine yani ba su nan shi ne sanan muhallan yani Muhallab, Yazid bin Muhallab. Aka ce Yazid shi zai shine wanda zai kawar da mulkin ka. Daga nan sai kulla gaba da shi. Daga nan har ƙarshen fim din. Kaga wannan wani abu da ba aka tafi. Yani babu a cikin tarihin su kafa maganar shirka, babu maganar shirka. Mutum ne wanda a aƙida yake kan aƙida ta aƙida mai kyau, a sunna yana bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ishin sa shine ishin masu mulki. Ishin sa ishin mulki ne. Wallahi alam, wataƙila kuma ya samu mai mubarrir a wasu abubuwa da in ka cire sabai da kashe. Sawa da kashe da yawan su dama mai ba sa jin magana. Ran to shugaba kashewa suke. Zanga-zanga sai kowane lokaci. Ba a zaman lafiya. Shi kuma da zama hana kowa ya yi zanga-zanga, duk wanda ta zanga-zanga sa da kansa. Kafin daga baya mai kowa a da makami aka samu zaman lafiya. Wallahi alam, shi da ubangijinsa. Just point kawai shine mai shine a cikin fina-finai wa wanda ya fi kowanne haram shine shine fina-finan tarihi. So wanda ya fata muni tarihin da aka yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa barkatai har ma aka tarihin annabawa. Kaga a ɗauki mutum wani yana tafiya a yanzu tsabar yani rashin gwada da tsara wa Allah madaukakin sarki wani a sunan annabi. Wasu ma ba musulmai ba ne, arna ne.
Wani a suna annabi. In ka kalli fim ɗin, ka kalli wanda suke yani ƙirƙirar fim ɗin da masu ɗaukar nauyin fim ɗin da aka samu ‘yan bida ne, ‘yan ikhwanul muslimin, ‘yan ƙungiyar ikhwanul muslimin ne. Har da misin shi'a su suke wannan aiki din. Su ne a cikin addinin su ikhwanul muslimin, yani a cikin manhajin su da suka ɗauka dawa shine akwai fim a ciki. Wa a cikin hakan kan tana kusa akwai fim. Da ya fi su suke sun sosai wannan fina-finan. A farkon fim ne yara suka suna wanda suka ne zaka lissina suka rubawi su haka zaka sun sa rubuce. Ikhwanul muslimin ne. Sabu ne wanda ke mai haram. In ka zafi fina-finan da ake nau da kullum kuma a fili yake haramcinsa, ba da cewa bai kai wancan muni ba, amma kuma haram ne saboda kafin shi ƙarya ne. Idan yayi magana ƙarya ne, ba aka yake magana ba, ya tafiya ba aka yake tafiya ba, ya sa kaya ba kayan shi ba ne ba, ya yi ƙarya ne gaba ɗayansa. Ƙarya kuma haram ce, da wasa ko da gaske. Ƙarya ba ta halarta. Wasa ake ko da gaske ne, haram ce. Allahumma illa kaɗai sai lokacin mai sulhu, kamar yadda za a cikin hadisi wurare biyu ko uku. Abin da zai kawo gyara ba wasa ba. So ya ne fim baya taɓa halatta a musulunci, kamar da duk abin da aka samu a fim haram ne. So da ake ya samu daga haram. Yanda idan mutum ya sayar da giya ya samu kuɗi ya ci haram, haka wanda ya fim ya samu kuɗin fim ya ci haram, ɗaya ne. Giya haram ce, ƙarya haram ne. Fim kuma gaba ɗayansa ƙarya ne. Ya sa kaya ba kayan shi ba ne ba, an je gida ba gidan shi ba ne ba, an ce matarsa ba matarsa bace ba. Komai ya kai gaba ɗayan ne shi ma sun ƙarya yake, ko ba haka ba ne ba? Sai ya ku haram ne. Yani baya halatta mutum ya ɗauki wani hadisi ya ce zai kuma da shi akan fim. Face ma kadai wanda bai san me, wanda bai san yani abu da shafi ilimin addinin musulunci ko bai san abin da shafi kiwon musulunci ba. Yani bai san yadda ake hukunta a cikin hadisai ba ko a cikin Qur'ani ayoyi ba. Yasa kansa kuma a cikin wannan babin. Walla ba wanda zai irin wannan magana ne.
Kayoyi da ake a Islamiyya, Islamiyya ɗin nan ba.
Mm. Tamthiliyat.
Eh, su ma akan yi wannan mai gida ne da matansa da waye akan ana demonstration kamar tarbiyyar yara da waye da sauransu.
Wallahu alam, ita ma wannan ina iya tuna maganan malamai. Ina iya tunawa, ba na iya tunawa nassi, ma'ana nassi latest na magana ba na iya tunawa. Akwai wayanda suka tafi cewa mai wannan ma bai halasta. To wallahu alam, ba na iya tuna wanda suka halasta a cikin malamai. Ban iya tunawa. But yani ana yin a sani na ana yin wannan wa yara saboda koyar da su kamar da maganar ko tarbiyya ko koyar da su yare, misali larabci ko turanci daga ciki ko a mai kama da wannan. Wallahu alam, idan aka samu yin wannan ibi bayan ba wa yara ilimi cewa yin fina-finai din haram ne, saboda lokacin da kuke musu wannan kamar kuna musu sanin tafiya can gurin ne, ba san ko abun na bayyana fili ba, yani kamar kuna highlighting ɗinsu ba su yani sha'awa ko ɗora su akan irin abun da wancan suke na fina-finai. Walakin kana jin tarihin masu yin fim ɗin, zaka ji suna baka labari daga makaranta, ko muka fara waƙa ko muka fara waye, haka zaka ji. In suna faɗi da kansu, haka zaka ji suna faɗi. Wani lokacin da kuke ko kuke train ɗin yara a tamthiliya, a yani documentary and so on, kowa mai suna ko ba suna. Da dai na makaranta dama na ilimi ne, ko dai wani ilimi ne na ilimi na makaranta ne. So amma a gefe ɗaya yana da mai impact mara kyau na wancan abun. Yani ba su jin kaman cewa mai abun da wancan suke mai kyau ne ko su yi abun da wancan suke yi. Amma idan ya samu foundation na gini akan cewa wancan abun haram ne, sun san munin shi. Shi kuma wannan, wallahu alam, ya zama babu laifi saboda karantarwa. Saboda karantarwa ko me, wallahu alam, wakila zama mai babu laifin yin sa.
Masu fina-finan su ma sun ce daban suna faɗakarwa ne.
Eh na haka suke faɗi, na san wannan magana. Haka suke ta wata tarbiyya suke. Wai har ma wani cewa fi waye ta su malamai duka ɗaya ne. Na ga bidiyon garo na gani har cewa da su da malamai ɗaya ne. Wai kawai hanyar da suke bi kowa daban-daban. Me ya ja wannan? Saboda samun wancan bara gurbin da suke wasu irin wannan fatawa din. Da ba zai fara tunanin cewa shi da malami ɗaya ba ne ba. Ai ko a gurin wanda, ko a gurin mai ce mutum da bai taɓa karatu ba. Wanda ya ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, Ko ba kira maka Allah bai ce maka Imam Malik ya ce, Bukhari ya ce, Usman ya ce, kasan ba da yake da wanda zai zo yana rawa a gaban ka ba. Ba da yake da wanda zai zo gaban ka ya sa kaya mara kyau ba. Ya shiga ta fitsara. Ya faɗi magana mara kyau. Ai kira ka san kai kan ka san ƙarya ce gaba ɗaya, shi ma san ƙarya ce gaba ɗaya. Kai da kake kallo ka san ƙarya ne ake yi. Ka san ba gaskiya ba ne, shi da yake san ƙarya yake yi. Sannan abin da yake yi din a siffar ba siffa mai kyau bace ba. Yani ko da iya nan gurin ne ya san cewa dare ba ne ba. Amma da ke sun samu wancan masu ɓarnan da suna ilimi da suke ba su fatawan cewa yin fim abu ne mai kyau, halal ne. Suke nemo shubuhohi suke kare musu wannan ɓarnan. Suke zuga su yi. Ya sa ya samu ƙarfin gwiwa da zai kawo maganar cewa su malamai abu ɗaya ne, suna aiki ɗaya ne. Ma'ana maganar cewa yan fim suna yin tarbiyya, wannan magana ce ta mai, ba kusa da bata ganganci da ta'addanci wa addinin musulunci. Da kuma ma rainin hankali ba ko Hausawa a Hausance. In ba ya raina maka hankali ba zai taɓa tarbiyya ake baka ba. In shi mai fim bai raina wa Bahaushe hankali ba, ba zai taɓa Bahaushe tarbiyya ake ba shi ba. Saboda ya a ɗabi'ar Hausawa abin da suke ba shine al'adar Hausawa ba. Kayan da suke sakawa ba shine Hausawa suke sakawa ba. Yadda suke wannan abin ba haka Hausawa suke rayuwa ba. Ma'ana rayuwarmu a bisa al'ada a wasu wurare ba haka muke yi ba. Mutum baya bari matarsa kowa kalli matarsa. Shi kuma mai matarsa a cikin gidansa har cikin ɗakinsa ake ɗauka, har kan gado za a ɗauke su. Haka Hausawa suke wannan abu. Ma'ana ba waya ilimi ba, al'adan kawai. A ce maka ana baka tarbiyya rainin hankali ne. An ɗauki hotonsa har akan, har a cikin mai akan gado. Mara sunan matarsa ce wai. Waye da aka samu a cikin Hausa Fulani wanda zai kalli kalli sai kan gado da matarsa? Waye yake bar ka je cikin ɗakin sa ba, cikin wanda kan ɗakin sa in ka zo gidansa? Kai ɗaya ko kuma bare duniya gaba ɗayanta. Waye ne wannan ka fili kace wane in ka je gidansa na bar ka je har gurin garin matarsa, ba ragi shi kai ba. Waye wanda zai yi ka zo fili kace na je gidan wane gaida wane, sai kan har ɗakin sa, har gurin garin matarsa muka je kowa da matarsa. Yana gefen gurin matarsa, matarsa tana gefe. Wa zai da wannan? A ce maka ana wannan a cikin fina-finai, kuma a ce maka tarbiyya ake baka kamar suna Hausa. Kan da hankali ne, ba wani abu ne ba. Sannan wanda ake nufi tsara, waye ne wanda a ɗabi'ance yana so kalli babansa na rawa? Waye dai so babanka ya shekara 50, sannan aka kalli babanka yana rawa a layi? Ko da babanka yana rawa a gidanku, amma kalli yana rawa a layi, wa zai so kalli wannan? Hari ba ɗabi'a mu bace ba, ba al'adar Hausa ba ne ba. Wannan al'adar take nan ba wai addini ba, bai da alaƙa da mu. Wani abu ne wanda suke ɗauko a gurin mutanen wajen Hausa Fulani, wajen musulmai. Suna ɗaukowa da gurin Indiyawa da sauran suke kawowa cikin mu suke yi. Sannan suke fakewa da rainin hankali suna cewa suna ba da tarbiyya ko suna waye. Wanda za a cika cewa Allah hakika cewa mai ɓata tarbiyya suke yi. Farko suna koyar da ƙarya wa kowa da kowa. Ba kamar masu yin komedi. Sun mai da yara ya wanda kada Allah kare ma muka da ci ba. Ƙarya na gaske. Da sunan wasa, da suna ba dariya. Sun mai da yara mutane mafi sun zama fasike maka da ita. Sai wanda Allah ya kiyaye. Da sunan wasa, ƙarya kuma wasa mata halatta. Sa'an nan bayan ƙarya suna koyar da yara fitsara. Abin da ba za ka taɓa faɗa gaban yaronka ba. In ka zo na faɗa gaban yaronka za ka faɗa da wannan wani. Ba za ka yi kai ba za ka faɗa ba. Ba za ka so wani ya faɗi ba. In ka zo wani ya faɗa gaban ɗanka ma, ranka zai ɓaci. To a banza shi kuma zai zama ɗanka zai kalla zai ji. Lokacin tarbiyyar da suke koyarwa, ma'ana abin da kai ba za ka iya faɗi shi a ko'ina ba. Ba za kuma ka yadda wani ya faɗi a gaban yaronka ba. Shi kuma zai koyar da yanzu na ɗanka ma har a aiki. Ina tarbiyyar da suke koyarwa ɗin. Sai suka cewa fitsara ce ba wani abu ba. Shi yasa daga samar da arewa, kafin ko da kina ba, daga samar da arewa da suka ce waye wannan arewa fin gidan TV arewa da sauransu. Shekara dai kamar goma goma zuwa yanzu nan, in fara wannan. In ka lura yanzu, in ka duba namban yara matasa da suka lalace, suka da fina-finai, da suka koma comedy, suka ma waƙoƙi ya ninninka na baya. Yani in ka ɗauki shekara 15 a baya, yaran da suke waƙa, masu yin waƙa waƙe-waƙe, da masu yin yani abin da shafi labaran comedy, na yanzu sun ninninka wancan ba iyaka, ba za ka gane namban da ninku ba. Me yasa? Saboda tasirin da aka suka samu a wannan kwanaki, wannan shekaru ɗin.
Da wannan gidan TV nasu Arewa da gidan TV na waye, yani abun da suke saka fina-finai a cikinsa. Sannan da kuɗin da aka zo aka saka ake ba wa yara masu yin waƙe. Sannan ka dawo da kuma mai comedy da aka kawo. Wannan sa shi ne a dunkule mai masu yin fina-finai ba tarbiyya suke ba, ba tarbiyya suke. Rubuta tarbiyya suke a al'adance da kuma addinance. Muna haka cewa abin da suke yi na fim haram ne, ba zai taɓa halatta ba. Duk wanda musu kuma halacci kuma da shi da su za su gaba Allah madaukakin sarki su haɗu. Allah madaukakin sarki zai kama shi, zai kama su, ba ruwan Allah madaukakin sarki. Kuma duk wanda aka ci na fim haram ne, da mai rubuta labarin fim, da mai directing fim, da mai kawo kayan da ake yin fim, da mai ɗaukar fim, da mai yada fim, kaf ɗin sa haram suke ci gaba ɗaya. Gaba ɗayan sa haram ne, ba wani abin da halatta a cikin fim. Haka masu yin comedy, kaf abin da suke ci a comedy haram ne. Kaf ɗin shi haram ne. Wannan inda ma iya wannan ne sauƙi ne, ai kuɗi ne, misali ya ci miliyan 10, miliyan 20, misali in ya samu kenan. Ai za su ƙare ko? Therefore, zunubin sa is limited. Wa damuwan shine mafi muni abu shine ɗorawa suke a YouTube. Yani a yanzu abun me ina nan a duniya hannun kowa na internet. Ta yanda za a bashi kuɗin ya cinye, zunubin sa kuma ta wanzuwa in ba sa ba har sai lokacin da Allah ya yi, har zuwa kiyama. Ina cikin mai mafi sharrin mutane, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Mafi sharrin mutum wannan masu sun ya faɗi shine wanda zai mutu zunubin sa ci gaba da wanzuwa. Wannan shine mafi sharrin mutane. Ba daga cikin su akwai yan fim. Saboda abin da suke ajiye kansu, sirri ne na bala'i suke ajiye kansu. Wanda idan sun mutu, ci gaba da wanzuwa yake yi. Ya cinye kuɗin fim ɗinsa kaza da kaza, an bashi kuɗi ya cinye. Ya cinye wannan kuɗin. Maimakon bayan ya mutu, a kama ya laifin kuɗin da ya cinye ɗin nan, da ƙaryar da ya fim gaba ɗayanta, za a iya nan gurin. Sai kuma a dawo ya mutu baya raye, kuɗi baya zuwa, ana cigaba da kallon fim ɗin da ya yi. Zai yafa kowane lokaci ana ba shi zunubin abin da ya yi kamar na farko. Ma Allah kiyaye mu daga cikin shaga'i nasu shine kana mutuwa sai ka kama neman fina-finanka. Kuma ka ake ba? In ka mutu maimakon a ɓoye su a goge, saboda ka samu tsayuwan zunubinka, ka zai da wanda ka da shi kawai, in ka sa ka samu addu'a, ka samu gafa da addu'a musulmai. To kana mutuwa sai a dawo a fara neman fina-finanka ana sharing, a kama neman waƙoƙinka, sai a dawo wai yanzu abin da aka ka da shi ne wannan. Sannan bai tsaya wanda ya ganin ba, sai kama sharing.
Sai su ci gaba da samun kuɗi.
Su samu kuɗi da kai, su ƙara maka zunubi. Duk da cewa suna ƙara kan su ma. Amma kai yanzu ka mutu, su zai iya wasu maka musu mutu. Misali a yanzu wannan Baban Chinedu. Duk wanda ke kallon labarai ya san halin sai da ya dawo a yanzu. Yani ya karanta a baya a cikin tarkacensu. Amma wallahu alam, in Allah ya masa rai a yanzu, shekara 1 zuwa 2, ɗaya ne, bai kai shekara 2 ba. Ya juya sai ya dawo mai kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Da waye? Yawwa, da wani lalle haka Adam Ashaka ne. Yani ya fara da'awa saboda ya karanta comparative studies ya karanta addinai ya karanta a karatunsa. Dan wannan ilimin da yake da shi na kanta addinai da yi. Shi ne ya dawo yanzu Allah ya masa rai. A cikin mai Hausa kafin su gaba ɗaya masu wanda Allah ya zaba masa da kamar baban yanzu ba. Kuma duk wanda sun yi a shekara 12 a baya sun yi a cikin tintire a cikin su. Allah ya mana gafara. Mana fina-finansa na shekarun baya da muna ɗan yan yara da yawa hakan nan. Kowa san fina-finansa marasa kyawu ne. Shi ar ne ma ke fitowa yawanci. Ya sa suna ma baban ne to. Samun barkwanci da kuma ne ma'ana yana fitowa wanda shi a fitowar da yake ma ba ya fitowa cikin yani ko masu mutunci. Yawanci shi a wani abu yake zuwa. Ana zo kama waƙe. So amma daga yanzu in Allah ya taimake shi, Allah madaukakin sarki ya masa rai. Shiga da yake ƙauyuka yake mutunta da mutane, in Allah ya musa masa wannan, wallahi ko bai tuba abin bin Allah ga dama zai yi masa abin da yi. Saboda kamar sun tana mutum shiga mutunci ba aikin wasa ba ne ba. Abin da za a baka Allah ka sa adadin sa. Abin da za a baka lada a mutum ɗaya mutunta a hannunka. Ranar da za a baka mutum cewa mai khairul laka min humrin ni'am. Ya yi maka alkhairi akan a ce an baka mai jajayen raƙumai. A lokacin jajayen raƙumai su ne kuɗi. Ma'ana idan ka da jajayen raƙumai kai ne mai kuɗi na gaske zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne kuɗin.
Kamar a ce maka a yanzu da musulmi ka musulunta mutum ƙwaya ɗaya musulmi ya yi maka lada, ya fi maka falala fiye da a ce kana da me, kana jiragen sama naka na alfarma, ba wai kawai jirgin yawo ba, jirage na alfarma ba iyaka, ba wai ƙwaya ɗaya ba, hurmun na'am, Allah bai sa musu iyaka ba, yani ba iyaka, a ce kana da sha, kana da me, kana da raƙuma da yi ba iyaka. Yanzu ka samu mutum ɗaya musulunta a hannunka, dan da zaka samu ya fi maka bayan kan a ce kana da jiragen sama na alfarma ba iyaka. Ba zuwa yanzu Allah kada sa abin da ya musuluntar. Yani da wannan karatun da ya na addinai ke amfani da sanin da ya yi Bible da nan musu abin da ya sha addinin musulunci da takara karya ba, da shine me yake kiran kiristoci zuwa musulunci. Kuma Allah ma da suke sa maka ciki abun ya samu mutane da yawa da yake musuluntarwa, har ma an yi rashin zai kuma fiye ba zai kuma baya ba, ba zai kuma abin da yake yi ba. Idan Allah ya taimake sa ya miƙe haka, lallai yayi rabo, shi kan ya dace, ko da ku a ce bai tuba daga fim ba, bare kuma ya tuban ya ce ba zai kuma ba. To Allah madauki sai ga dama zai yi masa wanda wancan laifin gaba ɗaya na bayan ya tara gaba ɗaya da abun da aka ɗaura a cikin media, in yi ya sa gurin kawar da su shikenan, abin da ya wuce hannunsa Allah ba zai kama shi da wannan ba. Sai in ma bai yi wannan ba, iya tuban ya bari, wayannan mutanen da ke shiga musulunci zai kwana sun ishe tsira kuma Allah madauki sarki wasu bai da kafirci ba. So amma sabanin sa wasu sauran kuma me yana suna cikin mafi sharrin mutane wanda suna mutuwa ban kasa ana cewa tara musu zunubi kuma ba maganar lada. Wallahi alam, sai abin da ta kara karya ba, wanda abin da mutane muke kallo da yawa shine fim da waƙe da rawa da fitsara da rashin kunya, shine abin da ake kallo. Ko da ka je kana ba mutane wani abinci sahur ko kana ba su kayan sawa, ba zai tare komai ba, saboda abin da ya fi muhimmanci muhimmanci da zuciya, ba wai gangan jiki ba. Daga cikin wayan da shi ɗan ya musu shine me, shine ya zuga su, ka je ka yi fitsara, kai kowane laifi, ka samu kuɗi ka zo ka ci da mutane. Ɗan shari'a haka yi musu tarko, ka je ka yi duk abin da ka ga daman yi, daga baya sai ka zo ka kama mai taimakon mutane. Suna ga kamar taimakon mutanen nan da za su yi zai kawo da wancan abun, ba wani abun da zai yi. Dan ka ba mutane abinci, abun sha, kayan sutura, jinya, ila akhirihi, ba za ka taɓa samun ladan wanda kira zukatan mutane ba. Haka zubin ka na bata zukatan mutane, wannan abun ba zai maka mai gurbi sawa. Shi kuma fin tarbiyya yake rubuzawa. Kamata addini kawai da laifi, wanda bai san da ake laifi ba, abun su zai kalli da ake laifi, bai san yadda ake hada munafunci ba, nan zai kalli a cikin, a nan zai kalli yadda ake hada abu, a nan zai koya. Wasu ka cewa mai abu ne wanda ke haram, Allah ma dokin sarki ke baya halarta, Allah ma dokin sarki kare mu. To daga cikin fa'idodin da wannan hadisi ya kunsa shine ana so mai yani mai neman karatu ko mai neman ilimi zama mai ladabi. Kada ya zama yani mai rashin ladabi ga mai karantar da shi ilimi. Jibril alayhi salam da ya zo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi hankalin shi gaba ɗaya. Yasa bai zauna ma a farkon majalisi ba, ɗaya da ya shigo ya zo shi har mai ɗauka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya haɗa hankalinsa gaba ɗaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ya san duk abin da za a faɗi, tare da cewa ya san duk abin da tambaya, ya san kuma amsan gaba ɗaya, amma ya haɗa hankalinsa gaba ɗaya ya zo har da zuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya masa magana cikin ladabi, ya kuma da hankalinsa wani abin da zai faɗi. So wannan shine abin da ake so mutum ya gurin neman ilimi, sawa'un iya ne yaro ne shi ko babba ne shi. Wannan kuma shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurin karantarwa. Yasa sahabbai suke cewa me mun karance muna zama a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin me in zai yi mana magana, kamar akwai tsuntsu akan ɗayan mu, ka anna ala ru'usna ahadna at-tayr, shi kamar akwai tsuntsu akan ɗayan mu. Ma'ana idan akwai tsuntsu akan ka baka so ya tashi, kaga ba za ka yi motsi ba, dan kana motsi tashi tafi. Su suna zama gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar akan akwai tsuntsaye, ma'ana suna haɗa masu hankalinsu gaba ɗaya kan ba sa raba hankalinsu zuwa ga wani shi ko abin da ke faɗi. So haka ake son mutum ya zama lokacin karatu, saboda babu wani abun da ke karatu muhimmanci, ba abun da ya kai ilimin addinin musulunci daraja, ba abun da ke muhimmanci ko mai wannan abun da ke shi ba. Saboda ba wani abun da ya saka zai a lahira sai ilimi, ba abun da zai baka aljanna a lahira sai ilimi, ba abun da zai kare ka da wuta sai ilimi. Babu ilimi ba kai babu aljanna.
Aljanna ma gurin jahili a cikin ta. Allah cewa mai illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ba wani wanda zai samu ceto a lahira. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Allah ce ba wani wanda zai samu ceto a ranar kiyama sai kadai wanda ya yi imani da Allah madauki sarki bisa cancanta, mana ilimi. Duk wannan bai isa Allah ya ce hum ya'lamuna bisa ilimi ko suka yi wannan. Ana babu ilimi to babu tsira. Ba yanda zaka tsira a lahira babu ilimi, zaka tsira ko Allah madauki sarki ba. Yasa a cikin tambayoyin kabari kamar yadda za su wani hadisi mai za ta mai mutum mai wa ma ilmuk, man rabbuka, ma dinuka, ma amaluk. A wani ruwa, a wani hadisi aka ce za ta mai wa ma ilmuk, menene iliminka, meye ne dalilin abun da kai, mai dalilin cewa ka mata Allah ci gadansa, mai dalilin cewa kai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai hujjan cewa addinin musulunci ne. Allah sai saka bai ce mai wa ma ilmuk, sai ce mai qara'atu kitab Allah fa amantu bi wa saddaqtuhu. Yace mai ilimi na shi mai na karanta littafin Allah madaukin sarki, hadis Qur'ani kenan. Na karanta, na fahimci abun da ya kosa yanda kai Allah madaukin sarki saboda abunka. Fa amantu bi wa saddaqtu, sai na imani da shi a hakan yanda ka sako da kayanka da ma'anar da ka sako da abunka da shi, sannan na gaskata shi. Kafin daga nan me zan mutum ya tsira a cikin kabari kafin zuwa abun da ke bayan mai kabari. Ma wannan shayi shine me ba abun da kai ilimin muhimmanci. Saboda haka ba wani abun da kan ba shi kulawa da ko nutsuwa da ya kai mai ilimi. Wanda ya samu ilimi na addinin Allah madaukakin sarki kiyaye shi, lallai ya rabauta. Zai yafu a gurin neman sa ana so mutum mai ya haɗa hankalinsa kamar da saboda samu mai tsira. Yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani ku amsa wa Allah madaukakin sarki da manzon sallallahu alaihi wasallam idan sun kira ku, idan manzon ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Shi ilimi. Allah ya ce mai istajibu, ku amsa masa. Ba za a samu istijaba kamila ba cikakkiya ba, ya samu cikakken mai da hankali. Lokacin da mutum ya zama hankalinsa ya rabu ƙwaya biyu, iya nan yana tunanin can misali, sai zama wani abu zai kubce masa. To kuma Allah madaukakin sai baya so mai kamar wani abu ne mai ilimi ya kubce maka, dan ba abun da ke shi falala, ba kuma abun da ke samu mutum mai ɗaukaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kanan kanshi ya samu ɗaukaka akan mutane da ilimi. Ilimin ne da shine abun da bai da shi annabi, an shine abun da samu ɗaukaka akan mutane da shi. Ba wai ga halittarsa ba ne ba, ilimin ne. Sai sa kafin a fara masa waye da bai samu ilimin mai baya cikin abun koyi. Ba kuma ya kan shi daga Allah ta Allah cewa mai wa zaka dallan fahada. Haka Allah ya ce kafin nan mai baka cikin masu karatu, baka cikin masu rubutu, baka san komai ba. Kai da muka sauka maka da wahayi tukunna. Mana wannan ilimin wahayi shine abin da sun gashi daga normal Muhammad da ke cikin garin maka zuwa annabi. Shine abin da ya ɗauka shi. Sai haka kowanne a cikin mutane mai bai samu ɗaukaka ne bisa mai ƙoƙarin ilimi da yake da shi da kuma aiki da abin da Allah madaukakin sarki bai na ilimi a duniya ko kuma a lahira. Dan a duniyar lahira gaba ɗayan su. Daga cikin fa'idodin wannan hadisi shine mai shine mutum lokacin da ya tambaya mai idan an faɗi abu ko idan ya yi tambaya bayan amsa masa tambayarsa babu laifin ya buƙaci wata tambaya sai mu sake dawo tambaya. Jumla tambaya ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya yi kuma huɗu, ma'ana da ya jina tambaya ba sai da ya ga an bashi abin da yake wadatar masa. Kuma Allah ke cewa mai fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ta kuma masu ilimi idan ba ku da ilimi. Ma'ana Allah na son mai mu yi tambaya. Saboda tambaya ne za mu samu me? Za mu samu ilimi, sannan mu samu me? Mu samu tsira. Haka daga cikin fa'idodin wannan hadisi shine me? Shi duk wani wanda ya mutu, Allah ya kiyaye mu, bai mutu da akan musulunci ba, mana bai mutu yana imanin cewa ba a mutu daga sai Allah madaukakin sarki ba, kuma ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, bai mutu akan wannan ba, to bai mutu a cikin musulunci ba. Ba wai bai faɗa lokacin mutuwa ba, bai mutu yana mai imani da wannan ba, bai mutu ba tare da aikin da ya bata wannan ba. Idan ya mutu ba tare da wannan ba, ya mutu ba musulmi ba. Ma'ana abin da son faɗi shine idan mutum yana cikin musulmai, Allah ya kiyaye mu, sai kuma kai kansa ga aikata abin da ke kafirci, tsafi ne ya je yi, sihiri kenan, Ya je ko aka yi masa, ko kuma yani izgile yau addini, ko izgile yau masu karantar da addini saboda karantar da addini da suke yi, ko abu mai kama da wayannan, ya mutu akan wannan, ya mutu ba musulmi ba. Ko da kuma me a zuciyarsa bai kora cewa iman cewa Allah madaukakin sarki shine an bauta ba nan manzo Allah ne ba. In ya aikata da ya ce abu da ya kafa da mutum ya mutu akan wannan abun kuma bai tuba ba, ya mutu ba musulmi ba. Misali, ka ɗauki sihiri, mutane da yawa suna yin sihiri sai wanda Allah ya kiyaye, akan kuma abun duniya, wani yan matsayi ko mukami ko kuɗi ko wani ma har neman aure, Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Da suna yin tsafi, za su tafi gurin boka ko mai duba mai sunan ƙaryan sunan malami, ba sai ka ce ba malami ba ne shi ba addini ba, sai dai mabi a Hausa, a wasu kan wannan sunan shi malam, haka muka ce a wasu gaba haka ba, yani yare na Hausa gidan mutum a ce maka malam, girmamawa ne a Hausance, musamman baka sunan mutum ka ce malam, sai dai wannan yaren, amma a wasu ba malami ba ne ba, mai yin tsafi ba malami ba, sunan shi kawai boka, shaitani ne a cikin shaitanu. To wanda ya dago wannan, wanda yanzu aka ake masa tisha ake ce masa yanzu, yani an mura abin zamani yanzu, maimakon malam din ma yan boko ta ce wa tisha. So wanda Allah kiyaye mu ya mutu bayan ya je gurin boka an masa tsafi, ko ya je gun boka ya sa an yi wuri ila akhiri, ya mutu bai tuba ba, to ya mutu ba musulmi ba, ba zai samu tsira ba a lahira har abada ba. Sallan za a masa in ba sani ba za ta masa amfanin komai ba. Duk wanda sani kuma haram ne mai sallah. Duk wanda san cewa malam wanan nan ya mutu yana zuwa gurin boka kuma bai tuba ba, to haram ne mai sallah. Dan wannan mutumin haram ne ba musulmi ba ne ba, mushriki ne. Kamar yadda haram ne ne wasu gafara, Allah ba zai masa gafara ba. Allah ya riga ya ce inna man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ce duk wani wanda ya shirka da Allah madaukin sarki, to Allah ya haramta masa aljanna. Sannan Allah ya ce wa mawahun nar, makoma su shine wuta. Sannan Allah bai nan bai ce wa ma da zalimin min ansar, ba wanda ya sai kare su ko taimake su. Ya fa idan ba sai ya mutu akan wannan, haram ne ya mai sallah ko baban sa ne ko kwanan shi ne, Allah ya kiyaye mu. Haka ko mata ce, haka haram ne ya nema masa gafara, dan Allah ba zai gafara mu ne wasu gafara zai ya samu wanda ya nemi gafara, shi kuma wannan ba zai masa amfani ba. Haka wanda ya mutu, na kawo misali biyu ne kawai a cikin abin da ke sa wace ya fita, suna da yawa a musulunci, amma na ɗauki ƙwaya biyu saboda suna faruwa da yawa a cikin mutane. Na biyu shine wannan ishin da muka gana kashe yanzu, aishin comedy, masu yin comedy, masu yin comedy. A cikin comedy da ake yi akwai abin da yake kabira kaba'ir zunub, shine mafi yawansa, ƙarya da sauransu. Wannan kabira kaba'ir zunub shi mai laifuka. A cikin comedy kuma akwai abin da yake kafirci ne, da duk abin da kalla a comedy ana wasan addini a cikinsa. Ai suna yi ko? Ba suna yi ba? Za ga a comedy ana comedy ana sallah. Ba haka ake yi ba? An yi sallah, an yi kabbara, ana sallah, za a yi tarawih. Wannan sabon comedy kenan da gudun wannan azumin da ya wuce nake magana shi, ba da yawa ba. Zai mu sallah a cikin azumi liman ɗinsa a comedy. Yana kabbara sai ya fara karanto Yasin. Sai aka fara masa gunaguni. Ana un un kada yi. Sai ya dawo da kulhuwa aka kama dariya. A wani comedy kuma ya fara Yasin aka tura bindiga aka harba. Kwarai. Sai ya canja. Sai ya dawo wannan suka ce aka ce yau ko aka ce ma'ana yanzu ya abin da ake so. Ma'ana yanzu da me ake wasa? Sallah ko ba sallah bace ba? Da sallah ta ake wasa. Eh? Maza? Sallan wasa. Ma'ana da ake wasa, sallah ake wasa. Haka ne? Sallah kuma mai ibada ce. Haka ana wasa da azumi. Shan ruwa, asan kun gani ba da yawa, da yawa na san gani. Comedy ake wai a cikin azumi. Yaro ya je zagawa ya kira sallah. Ba wasu tsaye da saurayi ya kama ci abin lokacin sallah biyu sai kalli rana.
Ko kuma wani ya sa da kutuwa.
Good. Na kiran sallah.
Kiran sallah.
Kana tsaya a rige-rige ana zuba ci abinci. Good. Iftar ibada ne. Shan ruwa ibada ne.
Azumi ibada ne. Suka da abubuwa kala kala da suke yi. Duk wanda ya yadda ke irin wayannan comedy din a cikin masu gwamnati na suka cewa wannan zai fita cikin musulunci. Saboda wasa da addini kafirci ne. Babu wani abu na addini musulunci Allah ya halatta kyauta da shi, ba ya taɓa halatta. Wasa da sallah kafirci ne, wasa da azumi kafirci ne, wasa da kowane ne ibada kafirci ne. Allah madaukakin sarki kuma da kansa ya kafirta wanda suke irin wannan aikin. Kafin ma kawo maganan, ba maganan wani malam wani ko waye ba. Allah madaukakin sarki da kansa ya ce in ka tambaye masu irin wannan aikin za su yi wasa suke yi. Allah ya ce qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ka ce musu da Allah madaukakin sarki da ayoyinsa da mun shi kun isgili. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ta kada ma ku kawo wani uzurin cewa wasa kuke yi, ba da gaske kuke ba, ku kawo wannan ma yake uzun gaba ɗaya ma. Qad kafartum ba'da imanikum, ko da kun dawo kafirai bayan da kuna musulmi ne, shikenan. Yani kai tsaye wannan aya ce a Qur'ani kafin ma maganan wani a cikin mutane, kai tsaye Allah madaukakin sarki da kanshi ya kafurta wayanda suke wasa da addini. Ya fa duk yanda kai wasa da addini, abun da ka aikata sunan shi kafirci, kuma kafirta shi musulunci. Kuma shi ne ma kaɗai a cikin abun da ke kafirta mutum a musulunci wanda mai malamai cewa mai baya buƙatan sauran sharaɗi. Ma'ana baka sani ba, ba excuse ba ne ba, baka yi niyya ba, ba excuse ba ne ba, kana ga ba haka ba ne ba, duka ba uzuri ba ne ba. Saura kuma akwai sharadi, sai ka sani, sai ka yi, ba dole ba. Kafin ga da shi kuma nan gurin ba maganar baka sani ba. Saboda me? Saboda kowa ya sani a bisa fitar shi ne addini ba abun wasa ba ne ba. Ma'ana kowa a halitta ya san cewa addini ba abun wasa ba ne ba. Baya buƙatar kai masa aya ko hadisi. Haka fitarar na adam ne wannan, kowa san addini ba abun wasa ba ne ba. Wa lokacin da ka zo kai wasa da addini, abun da ya izgili, wanda ya izgili kuma addini ya fita a cikin musulunci.
Masu koyo kuma yana.
Baya halatta following din su. So da following din su na ƙara musu ƙarfin gwiwa ne, ko ba ka ba ne ba? Bai taɓa halatta. Allah ya kiyaye mu, in mutum ya following din su ana buji wasu tsoron shi ma samu irin zunubin su a wanda suke tarawa da kowane content da za su je su yi. Yani a yanzu wannan lamarin social media da lamarin comedy da tarkacen TikTok and so on, wallahi ya jawo matasa sai wanda Allah ya kiyaye zai tsira yanzu. Sai wanda Allah ya kare. Eto, rashin sani, akwai rashin sani really akwai, amma kuma ba zai zama uzuri ba. Me yasa ba zai zama uzuri? Shine mutum shi ga dama ya ƙi sani din. Da ya ga dama ya yi bidiyon sannan iskaro ya je ya koya. Ko ba ka ba ne ba? Da ya ga dama ya yi bidiyon, ya yi content ya je ya koya da ake content din. Wataƙila ba kuɗi ya biya ya je ya koya. Shi kuma ilimin addini malamai ka suke karantar da shi. Mun malamai na a ko ina. Shi ne ya je ya karatu kuma ya ƙi saurari karatu da kansa. Ba san ko abu ya fita fili ba. Yani shi ne ya ga dama da gangan ne. Ya ce Allah maɗauki sarki ba ruwana da abin da ke so kai ka ta shafa. Kana so baka so bai tafi ta shafe ni ba, ni abin da ke so kawai shine abin da ke gabana. Yani wannan shine ma'anan, shine abin da ake sake faɗi. Addini ba ruwansa da shi, amma abin da ke so shine mata su. Da ya fa ba zai je ya koyi addini ba, ba zai koyi abin da Allah ya sa cikin abin da ke shirin yi ba, ba zai tambayi malamin halitta abin kafin ya fara yi ba, ba zai tambayi malamin bai kamata, ba ruwansa, duk ba zai yi wannan ba. Amma da zai sai samu masu koyar da yadda ake ɗaukan, za su koyar da shi. Zai ma iya biyan kuɗi a koya masa, sai ya zo ya kama yi. Wani uzuri mai za ka ba shi? Ba maganan uzuri. Ganganci ne kawai, ba wani abu ba ne ba. Kana mafi yawan mutane a yanzu a wannan karnin, Allah ya nan kan mutum ya zama jahilci, shi ya ga dama. Shi ne da kansa ya ga dama. Malamai a nan kuma na duniya is globalized. Ko baka je ba za ka gani. Ko baka ga daman gani ba za ka kira waya. Ga malamai na ko ina. Sannan karatu suka na a cikin ko ina na karatu. Amma me yake faruwa? Mu ne ba za mu ji ba, ba za mu saurara ba, ba za mu je gun karatu ba, ba za mu saurara ba, ba za mu tambaya ba. Kaga wannan ganganci ne kawai, wani abu ne ba. Yasa malamai ba sa ba da uzuri a wannan karnin mai masu fadawa irin wannan abu, hatta masu yin shirka ma. Kwallo da fim? Na yi magana fim ai da fim shi sai wani katun ma. Fim haram ne la ya juz. Fim baya halatta gaba ɗayansa.
Ƙwallo ma in ta wuce abin da yake na motsa jiki ba tare da tsiraici ba, sauran laifuka ba, ba ta halatta. Just saboda formula, ƙwallo in ta wuce abin da yake matsayin exercise ba tare da tsiraici ba, ko da barin abin da Allah ya wuce mutum ba, ba ta halatta.
Ya kuma a caci da wani.
Good, ka gane karatu. A ina ba da wannan this as formula, in ka gane wannan, sama kuma shine nan daban ya karu ne. Ma'ana har masu yin ƙwallo da suna exercise za ku tsiraici bai halatta. Idan zai kai ga hana abin da Allah ya shiranta a yi shi bai halatta, shine magana. Ma'ana in ka gane wannan daga foundation, to duk abin da ke sama za ka gane shi, ka gane shi gaba ɗaya kawai. Ma'ana yaran matasa da suke zuwa ƙwallo a yanzu nan da ce zuwa filin ƙwallo da suna exercise suke zuwa filin ƙwallo da yawa, haka za su maka neman kan exercise. Kuma tafiya amma da tsiraici da wannan bacci suke da filin ƙwallo. Wani tun daga gidansu ma zai fito haka ya tafi. Tun daga gidansu ma wani zai fita aka ya tafi. Za su kama yawo cikin gari da tsiraicin su a waje. Za su ka ce wannan bai zai taɓa halarta ba. Ko kaɗan ba zai taɓa halarta wannan ba. A ƙara akan wannan, idan suka je filin ƙwallon nasu nan, suna yin ƙwallon nan ba za su bar ƙwallon nan ba har lokacin sallar magariba ta yi.
A cikin da kamani da suke
Bar ai wannan duk ƙari ne. Ma'ana kana abu ai sana ce abin da in bai kai ga abin da Allah ya hana ba. Ma'ana duk wannan ƙari ne. Tun da kamar da suke sai aski waye da waye kaza shi ma haram ne. Wannan daban hukunci shi. Amma ka ƙara ƙwallon da suke za su ƙwallo da yamma. Lokacin magariba zai kawo kai ba za su bar ƙwallon ba. Eh, lokacin da suka ga dama za su tashi. Yanzu su tsaya daga wannan ƙwallon kafin su dawo gida an yi sallar magariba. Haka ne ba ka suke yi ba?
zage-zage ga ashar da waye.
Good, ga zage-zage a cikin ƙwallon ana yi. Ashar shi ma wannan kada ya sai haramta ta. Sannan bayan nan ya biyo baya da fada. Har ya kai ga sada junansu. Suka ce wannan haram ne. Ba wanda dalilin za ka kawo ka hana ka ce wannan wai abun haramta ba har abada wata halatta ba. To ƙara duk bayan wannan gaba ɗaya shine ba za su sallar magariba jam'i ba. Saboda bai dawo gidansa ba har an gama sallar magariba kafin zai zo gida.
Ruwan kai
In ya dawo gida kuma sai ya zo ya yi wanka. To ya je ta datti da tsami da komai da komai. Wanda kafin ya wanka in ba in sha ba ta yi ma ba ita ta kusa. Ya bar sallar magariba da gangan babu uzuri har lokacin da ya fita kabira kaba'ir zunub. Har wasu a cikin malamai sun tafi cewa kan wanda ya wannan ya fita a musulunci. Kana kisan lamarin ba lamarin wasa ba ne ba. Har a gun wanda suka fita musulunci wanda suka saba ne in yi sallar za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba. Ko yayin saboda ya bar sallan da gangan ba uzuri har lokacin da ya fita. Lokacin magariba kaɗan ne. Magariba lokacin ta bai da ba kamar isha ba. Isha tun daga misali tun kusan ƙarfe 7 da kaɗan har ƙarfe 12 ne lokacin isha ne. Ma magariba da kaga duhu ya gama lokacin magariba ya ƙare. Kana ganin gari ya gama duhu kenan magariba ta fita. Ma'ana wata da kayi sallan magariba ba za ka yi kwamin 30 ba. Kwamin 20 wata ba lokacin magariba ya fita. So kuma in dai baka sallan magariba a lokacin nan ba jam'i ba, babu uzuri ba, da gangan ne. To abin da aka ta kabira ka ba da zunub. Malamai ka ce in ka sallan ma Allah ba zai karɓa ba. Saka sosai wasu ka ce ma kawai daga nan ka fita musulunci gaba ɗaya, saboda Allah ya ce mai ba masu ban sallah sai kafiri, kuma ka bar sallar yanzu. Ba da abin da yake uzuri ba. So kuma wannan shine abin da suke yi. Kaga na shakka cewa duk abin da yake hana abin da Allah ya ce ayi haram ne. Idan Allah ya ce ayi sallah, to dukkan abin da ya ce ayi sallah wajibi ne a yi shi. Dukkan abin da sai an yi shi kamar sallah wajibi ne a yi. Ya ku alwala wajibi ne, tsarki wajibi ne ila akhiri. Ba sai kai wannan kafin ka zo kai sallah. Haka idan Allah madaukakin sarki ya haramta abu kaza, to duk abin da zai yi wannan abu haram ne. Yasa Allah madaukakin sarki da ya haramta zina, sai nika cewa mai Qur'ani la taqrabu, la taqrabu, la taqrabu zina. Allah bai ce la tazunu ba. Qur'ani kamar Allah bai ce mai la tazunu ba, bai ce kar ku yi zina ba. Amma sai cewa muke kar ku kusanta, ma'ana kusanta ma haram ne, ko zai ga abin da Allah ya haramta. To haka yanzu ƙwallon da suke zai kai su ga barin sallah akan lokacin da ba bisa uzuri ba, da ya koyi ƙwallon haram ne. Yasa a farko na ce mai idan ya zama ba ta wuce matsayin motsa jiki ba da ranar ke da buƙata ba, sannan ba ta ƙunshi tsiraici ko abin da Allah ya haramta, babu laifi. In ta hara wannan kuma gaba ɗayan ta haramci. In ta kai ga kuma maganar kuɗi da kofi kuma ta tace ƙarin wani abu daban, wannan haram ne. Ma'ana kuɗin da suke yanin haram ne. Da wanda ya samar da minister of me sport ko ya aikata haram. Sauran da ake ba wani minister of sport gaba ɗayansa haram ne, ba wani sport a cikin musulunci.
ya caca ma ruwa.
Sauran da ake bayarwa baya taɓa halatta kowa da sunan wasa, babu wannan a cikin musulunci. Allah kuma ba ruwan da wata democracy. Da wanda ya baka sanar da kai da kai dukkan gaba da kun laifi. Kai ka ci haram, shi ya ba da ya ɗauki mutane, ya ci amana, ya ba da shi a cikin abin da ke haram. Shikenan kawai shine hukunci. Ina.
Hukumar tantance caca.
Kamar yaya? Da halatta ke da ko ta haramta.
Wanda akwai ma'aikata ma a wurin na duniya sun da wani sun ji su.
Eh.
Najeriya Lottery Commission.
Nigerian?
Najeriya Lottery Commission.
Ah. Ma'ana aikin shine su tantance ta, su ce wannan na ce wannan wata ce ba ne ba?
Cacan mai kyau ne, wannan mara kyau.
Oh, shaɗanu kenan wasu na da wa gefe.
Cacan ma akwai kamar gamba. Ya ci ba a ci.
Wato, scale ɗin aikin shi zai samar da hukuncinsa. Idan misali an ce akwai hukumar tantance caca, abun da kamata shi ne a ce akwai hukumar hana caca. Hana caca ba tantance caca ba. Caca ba a buƙatar wani screening. A wanda ya buƙata shi ne a hana a yi sa. So idan aikin wannan hukumar shi ne ta hana ita ta, abu ne mai kyau suke. Za su samu ladan su bayan salarin su. Idan kuma aikin shi ne su zaɓi tatan da ya daidai da abin da dokan kasan dokar su ga dama su yi. Tatan da suna ga a cikin sa babu cutarwa da yawa a gunsu. Ga wanda suke haram ne. Da su da wasu da dukkan su ɗaya ba bambanci. Da wanda ya komin yani ma'aikata ɗin da shi da ke biyan su albashi da su da suke aiki gaba ɗaya hukuncin su ɗaya kansu gaba ɗayan su kowanne ya aikata haram. Sun ci kuɗi, sun ci kuɗin haram. Sannan kuma za su samu zunubi duk wanda suka wani tacan. Su suka taimaka ya tacan. Har suka ce masu bai lasi suka ce ya halatta wannan tacan. Da ya faru wanda zai wannan tacan kamar da ake bet ne da kowaye ne oho. Da ya faru wanda ya wannan tacan suna da wannan zunubin kabira kamar da kowane mutum. Sannan shi kuma Allah ya kiyaye mu da kare mu, shi kuma oga daga sama ƙara zunubin gaba ɗayan su kuma. Duka gaba ɗaya. Wanda shi ne wanda ya ba da dama wa wayannan gaba ɗaya suka yi. Haka kuma ya ɗauki kuɗin al'umma ya biya wayannan da sunan sararin wannan aikin, ya ci amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na kiyaye dukiyar al'umma. Ya faɗa da wannan zunubi ko sabo shi ma da yanzu. Yani lamarin abun da tafi shugabanci ba aikin wasa ba ne ba. Al-ghunmu bil ghurmi, yani lamarin nan a cikinsa akwai bonus mai girma kuma ga akwai hadari mai girma a cikinsa. Kuma kullum yana matsayi yana ɗayan biyu ne, ko dai ya samu bonus mai yawa, ma'ana ya samu lada mai yawa da ba da mai ya wuce tunanin mutum, ko kuma ya samu zunubi da wanda shi ma kamar wancan ladan. Amma dai ya sa ya abu mai kyau, sauraron wanda aikin gaba ɗaya, ko kuma ya sa ya mara kyau, samu zunubin duk wanda aikin mara kyau ɗin. Matsayin da ke ciki kenan. Kamar mai kiran mutane ko mai kiran zuwa ko masu da'awa ne, ko dai kiran mutane zuwa ga abin da Allah yake so, a wanda ya faɗi sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gida mai kyau, ka samu ranar aikin su gaba ɗaya, ko ka su ka samu wannan ka samu zunubin su gaba ɗaya. Same. In fact malamai ma nasu ya fi ma wannan ma gaba ɗaya, don har shi ma na cikin tawaga wannan malamai sai kira. To ko dai su kira zuwa ga abin da Allah yake so su tsira su samu mutane gaba ɗaya, ko wasu masu ya sa zuwa sabanin wannan su samu mutane gaba ɗayan su. Yadda za ka samu falala, haka za ka samu opposition. Wannan shine adalci. Musulunci aka gina komai. Isa har kasuwa dole ka faɗi yau gobe ka ci riba kafin kasuwa tana dare. Amma kullum ba faɗuwa, wannan ba kasuwa ba ne halattacciya ba. Ana duk abin da kullum ba za ka faɗi ba, nan shi me wannan caca zalunci kake wata halatta ba. Dole sai ka faɗi yau gobe ka ci riba, shine kasuwan da take halattacciya. Mana yanda kake da cikin risk ɗin samun riba, haka za ka cikin risk ɗin samun faɗuwa. Sai ya sun zama dare kafin ya zama halas. So haka kuma wannan ɓangaren shi ma ke. So wanda suka yi wannan Allah, wanda suka yi suka shugabanni a aikin wasa suka sa kansu, Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. A taƙaice na so a ce mun gama wannan hadisin kafin samu shiga ma hadisi na uku ma mun karanta shi. Kuma Allah madaukakin sarki ya kaddara ba kusan ma a hadisin a cikin hukunce kusa hadisin ma ba mu je ko da rabi ba. Wala alam, ina ga insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu karasa abun da Allah ya ba mu daman karasawa da cikin hukunce hukuncen hadisin ya kunsa kafin mu ji hadisi na gaba. Idan akwai tambaya ka sama sai ba ku kulle karatu. Dole banki.
Yanzu an shiga an
Ko Allah ya sauka. Wasu ila larura.
Musamman ma ya sa su ba shi ba ba ya aji.
To wannan zai ɗauki lokaci. Ina ga wata kila in sati mai zuwa Allah ya samu gama wannan sai mu shigo da shi. Da yake baya cikin tafi ɗin hadisin. In muka kammala hadisin sai mu ɗaura shi. In za ta mai ba mu ba biyu ne illa sati na gaba in ya so sai mu fara da shi kafin mu shiga cikin hadisi na gaba. Amma wannan sai shine mai yani mu tafi da tafi ɗin kafin sai mu shiga wani wuri daban. Na'am.
Kan maganar drama a cikin drama za ka ga ana ɗaura aure,
Na'am. Ana aure aure.
kuma ana ba da sadaki shi da komai.
Na'am.
Shi da wannan aure shi da auren na wasa ne.
Allah ya rufa shi. Wani ƙoƙari Allah ta kan takaita magana akan wani abun da yawa. Farko da ya gabata cewa fim ƙarya ne, kuma kowa san ƙarya ne, mana ba gaskiya ba ne ba. Masu fim sun san ba gaskiya suke yi ba. Kai mai kallo ka san ba gaskiya kake kallo ba, mana ƙarya ne gaba ɗayansa. Haka ne? Sai ka dawo a cikin fina-finai suna yin ɗaura aure ana waye ana waye. Yani an samu daga cikin malamai wanda suka faɗi wancan aure ya ɗauru. An samu wanda suka faɗi wancan aure ya ɗauru saboda sun ce me an kawo kamar nan an kawo siga an kawo ila akhiri. Suna kuma kafa hujja da me da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam talatun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Abubuwa ƙwaya uku in aka yi wasa a cikin su ma gaskiya ne, in aka gaskiya ma gaskiya ne. Abubuwa ƙwaya uku sai ce annikah yani wa talaq wal itq. Saki da aure aure da me da yanta bawa. Idan ka sake matanka da wasa ta saku, kace wanda na sake ki wasa ma nake, ba maganin wasa, ta saku ko shi kenan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi.
Wannan aka kuma ba gaskiya ba ne.
Eh, good, ka gane kafin da kyau.
Ba gaskiya ba ne. So ba ya za a gina wannan.
Good, ka gane kafin da kyau. Nan zuwa wannan gurin ina ba shi bayani yadda kowa zai gane abun da kyau. Ka gane result da za mu result ɗin ƙarshe. Yani in mutum ya saki matarsa me da wasa ta saku, kowane manzo Allah ce ne ba wasa a cikin wannan lamari din. Haka ya ce ba wa na wannan yan taka wasa ma nake maka, ba maganin wasa ya ɗin. Haka kuma na aura maka ya ta wance, wasa nake, babu wannan ta aure. So a wannan suka buɗa suka ce mai naka aure a fim aure ya ɗauru. Masu fata kenan a cikin malamai. Kace saboda mai an samu siga, an samu sorry, an samu siga suke faɗi, an samu waliyi, an samu wa ila akhiri. Kuma manzo Allah ya ce mai sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wasa a cikin wannan lamari ne. So lallai wannan fatawa din ba yani wannan magana kuskure ce a babin ilimi, kuskure ne a babin ilimi. Wayanda suke malama a cikin su kusa, wanda kuma su ilimi suka yi ganganci, wannan kuma yani nasu babu uzuri, mana sun yi wa ilimin addini kanan tsaye. Saboda me? Saboda aure baya halattuwa ya ɗauro sai an samu wakili, waliyi, akwai ya samu waliyin mace. Wannan a farko farko tukunna ba sai ka je nisa ba, sai an samu waliyi aka ɗaura aure. Waliyi shine mai wakiltar mace. Mace Allah ba ta taɓa ɗaura aure da kanta ba. Mace ba ta taɓa ɗaura aure da kanta ba. Namiji shine aka ta masa zai karɓi aure da kanshi. Ma'ana namiji baya buƙatar a ce an samu wakili kamar yadda muke aure mu kusan kullum. Ango kullum ko yana waje ko yana baya. Babbansa babansa a so ce karɓi aure, wakilai kenan. To wannan al'adar mu ne muke yi. Wanda kuma abu ne mai kyau, ba wai abu ne mai kyau ba, karramawa muke yi. Muke shigo da mai manya su yi. Amma a shar'ance ya halatta mutum ya zo ya karɓi aure da kansa. Baya buƙatan kowa. Da ya kai shekara 14 ya balaga 14 ko 15 shi kenan yana damar da zai karɓi auren da kansa, baya buƙatan kowa. Dukan shi zai zo ya zauna yana neman auren wanci ila akhiri, a ta aura masa wanci. Amma abin da muke na al'ada sa ta da wakilai, yani la ba su bi ba laifi a kansa. So wakili ɓangaren namiji, amma ita mace tana da wali, ita ba ta taɓa ɗaura auren da kanta ba, sai dai wanne wakilce ta, wanne wanda zai zama a matsayinta, wannan kuma shine waliyinta mai kulawa da lamarin. Saboda lamuran mata Allah madaukakin ya ɗora hannun maza ne. Don saboda mata Allah mai ya kiyaye su, ya katange su daga duka abin da ta mutuncin su. Ya fa bai ba da wannan lamari a hannunsu ba.
Sai bashi a hannun maza. So waliyai in ka dawo cikin ka za samu waliyai mai mafi girman waliyai shine baba. Baba shine farko a waliyai, shine kuma mafi girma a cikin su. So wannan baban da ya haifi ɗa, ya haifi ya, ba wai babansa ba, shi da ya haifo ƴarsa, wannan na farkon shine wanda ya fi kowa hanyar aure da ƴa mace. Kuma daga shi sai ba kusan na biyu, ya ɗan da ta haifa, in ta haifi yaro. Duk ajiye babba waye duka wa'annan daga babanta sai ɗan da ta haifa. Babanta yana da damar da tsura wata aure a matsayin waliyi, amma ɗan ta bi cancanta idan mai ba ta da baba. Me yasa wa'annan mutane ƙwaya biyu? Saboda wa'annan mutane ƙwaya biyun ba wanda yake da damuwa da damuwar mace kamar su biyu. Ba wanda yake tausayin ya kamar baban da ya haife ta. Babu wannan mutumin. Ba wanda yake mata rayuwa a duniya da lahira da kawai wannan mutumin. Ko da yayi abin da ba daidai ba, misali ko da ya bata mijin da ba mai kyau ba, shi dai asali bai bata wannan dan ya cutar da ita ba. Ma'ana ko da uban zai kuskure gurin ɗora gurin za wata miji, ya zama mata mara kyau, ba zai wannan mara da cutar da yarsa ba. Sai dai a samu mai akasi. Haka kuma ɗa ba zai taɓa yarda da abin da cutar da mamansa ba. Amma baffa da 'ya'yansa a gida ana samun isu da mun san su, ko ba haka ba ne ba? Haka in ka dawo kawu, same. Haka in ka dawo yaya, same. Amma ban da ɗa, ɗa ba zai taɓa yarda ba da mamansa inda za a cutar da mamansa ba. Haka baba ba zai ba da ƴarsa inda za a cutar da ƴarsa ya ba zai taɓa yi ba, baba ba zai wannan ba. To zai ku baba shine wali na fari. So a cikin fina-finai kada fim ɗin da ake na Hausa akwai baban ƴan mata a ciki? Ba baba a ciki. Kowace baban tana ganin su kuma ya mutu, kuma ta tafi ma baya so asali ma ta tafi. Sun yi ma faɗa. Good, baban ƙarya ne. Sa'an nan baban nan shi kaɗansa shi ne aka halatta masa ɗora auren mace tana so kuma ta so. Shi kaɗansa ba baba. So ma'ana a yanzu a cikin fim babu waliyi. Ba waliyi a fim. To ba ta da baba, ba ɗanta ba ne, ba babanta ba ne a fim ba. Sannan ba babanta ba ne ke ɗora ta aure a fim ba. Wani ne kawai suka haɗu a layi, wani ƙato ne kawai a layi suka haɗu a gurin fim. Wani ƙato ya ba darakti ya ce wani ya ɗaura auren wance. Aka kada masa kali ya faɗa. Ma'ana gaba ɗaya shirme ne kawai na wasu ƙattun mutane. Babu waliyi a ciki. Wanda aka ba magana aure. Sa'an nan kuma waliyin nata ba mutuwa yayi ba. In ka dawo san wasu irin baban tana raye a duniya, ko za ka san babban tana nan a duniya, za ka samu tana da yayu a duniya, suna nan. Ma'ana hatta daga cikin wanda suke kawo ƙari shine wai ai shugaba iya da damar ɗaura auren mai ɗaura auren ƴa mace idan bata da waliyi. Kana a shari'ance idan mutum shugaba ne, misali tun daga gwamna zuwa ƙasa, shugabanni su ne waliyan wanda bata da waliyi a musulunci. Idan babanta baya nan, ba su kowa nata su ne waliyinta. To in ka dawo har wannan matsayin da suke kawo, har wannan suke kawo a shigo akan halatta wannan auren da ake fim ɗin. To in ka dawo har nan gurin, ita babanta bai mutu ba, ko babanta tana nan, to wancan bai da amfani. Ba san ko abin da kuwa fili ba. Ma'ana babu ta inda ya samu ƙofar halatta auren da ake fim cewa aure ne ya auro. Ba ta ƙofa ko dai a cikin shari'a da wannan zai zama aure. Saboda auren mace da wali kuma ba wali a ciki. So wasa ne kawai wannan. Ƙarya ne kawai, wasa ne wannan. Haka kuma suna cewa idan ɗan fiye ya nasu fiki wa ya saki matarsa gida. Duka wannan shirme ne kawai. Ana mai ga wanda ba su tushe a ilimi. Abin kunya ne mutum ya wannan magana da sunan malami yana da cewa ya san mai ilimi addini ko san ilimi addini. Ya ce wa idan ka ci kasan matan ka fim, ƙarfin da kake to kasan matan ka gida. Ka ce ina. Da ya tana su ba fa ya tunanin matarsa ma gaba ɗaya ba. Lokacin da ke magana ba ya tunanin gidansa ma gaba ɗaya. Ma'ana shi ba wato matarsa yake magana ba. Bai haka to matarsa kawai yar fim ɗin nan na su yake a cikin fim. Sai kuma sai matarsa ga ta su. Kaga mun ya dawo mai abun ya dawo jagule. To Allah ta shine mai abun da ake fim yana zaman sa a fim ɗinsa, yana ƙaryarsa a fim, laifin shi daban, bai da alaƙa da rayuwar yau da kullum mutane. Saboda kaf ɗinsa ƙarya ne, babu gaskiya a cikinsa. Da maganar da ake gaba da ƙarya ne. Shi da yake maganar ba haka yake maganar sa normal ba. Shi da yake tafiya ba haka yake tafiya sa normal ba. Kayan da ya sa ba nashi ba ne ba. An masa kwalliya ba haka yake kwalliya ba. Komai ƙarya ne gaba ɗayansa. Rayuwar su na normal rayuwa daban, rayuwar da suke a fim kuma daban.
Tana daga cikin shi, na daga cikin kuskure ko da rashin fahimta da ma shi ne ka ɗauko wannan abin ka sa a cikin rayuwarsu na gaskiya, kuma kai kuma ka ba hukunci akai ka ci kaza da kaza ila akhiri yanda ake faɗi. Ma wannan sai shine mai yani auren fim ba aure ba ne ma musulunci ba, ba ya saboda ruwa ba aure ba ne ba, wasa ne kawai da suke na ƙaryan da suke yi. Yani laifi ne da kuma kabira tun kamar sauran maganganun da suke cikin fim ba kuma ya halatta. Wallahi Allah ma da suke mana sura. Abin da muka dai Allah ma da suke rama shi ladansa. Abin da ne kusa ko tuma shi Allah ma da suke mun gafara. Karwa Allah ma da suke sanya mu a cikin bayin salihai da kyauta mana duniya da lahira. Kada kuma Allah ma da suke biya mana bukatun na alkhairi gaba ɗaya. Ya mana gafaran dukkan laifuka da zunubai. Karwa Allah ma da suke ya zukan mu da musulmai gaba ɗayan su. Karwa Allah ma da suke kyauta mana ƙarshe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.